ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 51 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Muna cikin sharhi game da reshen imani na 33. Reshen imani na 33 shine ƙirga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba a shafi na 62, insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ƙa'idan godiyar ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙa'idan godiyar ni'ima. Wajibi ne ga musulmi ya riƙa ƙirga ni'imomin da Allah maɗaukake ya masa, wajibi ne. Me dalili? Saboda za a mar tambaya a kai a ranar tashin kiyama. Wannan ya zo a ƙarshen Suratu Takathur. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Thumma latus'alunna yawma izin anin na'im." Sannan za a tambaye ku a wannan rana game da ni'imomi. Allah ya faɗa mana wannan. Idan mutum yana ƙirga ni'imomin, tambayar za ta iya zuwa da sauƙi gare shi. Allah ka tseratar da mu. Godiya game da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala tana da ƙa'idoji. Ya kamata mu sani, godiya game da ni'imar Allah tana da ƙa'idoji. Waɗannan ƙa'idoji su ne al-Imam Baihaqi ya yi ƙoƙarin kawo mana a nan. Kiyaye waɗannan ƙa'idoji suna da alaƙa da imani. Duk mutumin da baya kulawa da su, to ba shakka yana da naƙasar imani. Waɗannan ƙa'idoji na gode ma ni'imar Allah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi bayaninsu a littafin Madarijus Salikin. Madarijus Salikin yana mujallar na biyu shafin 233. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa shukru mabniyun ala khamsi qawaida. Godiya game da ni'imar Allah an gina ta ne akan ƙa'idoji guda biyar. Gode ma ni'imar Allah an gina ta ne akan ƙa'idoji guda biyar. Ƙa'ida ta farko, khudu'u shakiri, shine kai tawali'u ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙa'idar farko ta godiya shine tawali'u. Me ake nufi da tawali'u? Ka ji a ranka cewa Allah ne ya maka, ba dabararka ba ce, ba ƙarfinka ba ne. Matuƙar ba kana tunanin Allah ne ya maka ba, idan har kana ganin wata dabara ka ce ta sa ka samu wata ni'ima, to ka rasa ƙa'ida ta farko na gode ma ni'imar Allah. Saboda ka koda ka ce na gode Allah da baki, aikin banza ne. Allah ya sa mu gane. Ƙa'idan gode ma ni'imar Allah ta farko, khudu'u shakiri lil mashkuri, shine wanda zai yi godiyar yayi tawali'u ga Allah. Wato ka riƙa ji a cikin ranka wannan abin Allah ne kawai ya so za ka samu, amma ba dabaraka ba ce, ba iyawanka ba ne. Kuma duk abin da Allah ya baka, ka riƙa ji a ranka wannan abin Allah ne ya baka shi kawai, amma ba don dabararka ba, wato babu wani ƙoƙari ta gefenka wanda ya samar maka wannan abin. Ƙa'ida ne musulmi ya tabbatar da wannan. Ya ce na biyu, ƙa'idar godiya ga Allah ta biyu, hubbuhu lahu, ka riƙa son Allah akan wannan ni'ima da ya maka. Zaka ji kana son Allah saboda wannan ni'imar da Allah ya baka. Rashin wannan ni'ima, rashin wannan ƙa'ida ta gode ma ni'imar Allah shi ke sa kaga an ce ma musulmi ya rataye kansa, ya kashe kansa, ai kaga bai nuna soyayyarsa ma ga Allah ba, kaga bai ma yadda Allah ya masa ni'ima ba. To don haka yasa dole sai ka ji a ranka kana son Allah saboda ni'imar da ya maka. Idan baka ji a ranka kana son Allah ba, ko da ka ce na gode Allah da baki, aikin banza ne. Ƙa'ida ne.
Na uku, wa i'tirafuhu bi ni'matihi, sai ka yi ikirari. Sai ka yi ikirari cewa wannan ni'ima Allah kai ka bani, sai ka faɗa da bakinka, sai ka faɗa lalle ka yadda Allah shi ya maka wannan ni'ima. Na biyar, na huɗu, dan ka faɗa bai isa ba, sana'uka alai, sai ka yaba ma Allah da ya maka, sai ka yi yabon Allah da ya maka wannan ni'ima. Kaga bayan ka yi ikirari lalle Allah ka min kaza, shine ikirari, Allah ka min kaza. Kaga inda za ka yi shiru, zuciyarka ta san Allah ne ya maka, to ba a yadda ka bar abin a zuciyarka ba, sai ka yi ikirari Allah ka min kaza. To sannan na huɗu, ka yaba ma Allah a kai. Ƙarƙashin yabo ga Allah nan ne godiyar baki ta zo. Allah ya samu gane. Ƙarƙashin yabo ga Allah ta nan ne godiya ya zo, godiya na harshe. Na ƙarshe fa, Allah ya sta'amila hafi ma ya karahu. Wannan ni'imar da Allah ya maka, ka tabbata ba ka taɓa amfani da ita a wajen saɓon Allah ba. Saboda haka idan Allah ya baka lafiya, wannan lafiyar kar a yadda a yi amfani da ita wajen saɓa ma Allah. Amma idan ka yi amfani da wannan lafiyar ka saɓa ma Allah, baka gode ma Allah ba. Don haka duk wata ni'imar da Allah ya baka, lafiya ce, muƙami ne, dukiya ce, waɗannan ƙa'idodi suna aiki a kai, ƙa'idojin nan guda biyar. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa hadhihi al-khamsu, kaga waɗannan ƙa'idodi guda biyar, hiya asasu shukuri, su ne foundation na gode ma ni'imar Allah. In ka dubi Alƙur'ani gaba ɗaya, duk bayanin da Allah Maɗaukaki yake akan waɗannan ƙa'idodi guda biyar ne. Ya ce wa bina'uhu alaiha, akan waɗannan foundation guda abubuwa guda biyar Allah ya gina godiya a kansu ne. Shi ne ce famata udima min wahida, idan aka rasa ɗaya a cikin guda biyar ɗin nan, ikhtalla min qawa'idi shukri qa'ida. To kaga kenan dai foundation ɗin godiyar an rasa rukuni ɗaya. Wa kullu man takallama fi shukri wahdahu, duk wani malami a tarihin musulunci da kaje yana magana akan gode ma Allah, duk wani malami ya ce fa kalamuhu ilaha yarji'u, maganar malamin tana dawowa ga abubuwa guda biyar ɗin nan. Don haka duk wani bayani da wani malami zai yi, in dai akan musulunci ne, yaya ake gode ma ni'imar Allah, ya ce alaiha ya duru, akan waɗannan ƙa'idoji guda biyar yake gudanar da bayaninsa. Allah ka samu iya tsarewa. Shi ne ce to a nan ma'ani shukuri salasatu ashiya, kaga kenan zaka fahimci godiya tana ba da ma'ana na abubuwa kamar guda uku a dunkule. Ma'rifatun ni'ima, na ɗaya ka san ni'imar kanta, ka san ma ni'imar, domin babban damuwar ita ce ba mu ma san ni'imar da Allah ya mana ba. Ai shi yasa Allah maɗaukaki yake umurtar mu da mu ƙirga ni'ima, mu riƙa ƙirga ni'iman gwargwadon yadda kake ƙoƙarin ƙirga ni'imar Allah, gwargwadon godiyarka ga Allah, gwargwadon imaninka. Ma'rifatun ni'ima, sannan qabulun ni'ima, ka san ni'imar da Allah ya maka. Na biyu, karɓan ni'imar da Allah ya maka, ka karɓa ko baka karɓa ba. Ai wanda bai karɓi ni'imar ba shi yake kashe kansa. Sannan as-sana'u biha, ka yaba ma Allah akan ni'iman. Idan ma malamai za su dunkula waɗannan rukunai guda biyar, to sukan mai da su ne akan abubuwa guda uku ɗin nan: ka san ni'iman, ka karɓi ni'iman, sannan ka yaba ma Allah akan ni'ima. Ka san ni'imar da Allah ya maka, ka karɓa, karɓan wanda shine ya dace da waɗannan ƙa'idoji guda biyar, to sannan ka yaba ma Allah akan wannan ni'ima. Yace fa amma ma'rifatuha fa huwa ihdaruha fi zihni. Abinda ake nufi da cewa ka san ni'iman shine ka riƙa tunanin wannan ni'ima a cikin kwakwalwarka, ka riƙa tunani, kai Allah ya min kaza, anya in ba dan Allah ne ya min ba zan iya samu kuwa. Shine ka riƙa hararo wannan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka a cikin hankalinka. Wa mushahadatuha, Ka riƙa ganin ni'ima, wa tamyizuha, kana iya bambanta ta, ai Allah ya min kaza bai mamu wani ba. To kaga daga nan mutum ya iya gane lallai akwai ni'imar da Allah ya mara. To wannan shi ake nufi da ƙirga ni'imar Allah. Fa ma'rifatuha tahsinuha zihnan. Sanin ni'imar Allah shine ka riƙa ƙoƙarin tabbatar da abin a kwakwalwarka, Allah ya min kaza. Kama hasalat lahu kharijan id kasirun minan nas tusinu ilaihi wa huwa la yadri. Yace in ka lura sau da yawa zaka ga ana kyautatawa mutum amma shi bai ma san Ammar ba. Allah ya kyautata mishi amma bai sani ba. Fala yasihu min hadha shukr, dan haka yasa godiya ga wannan ba ta ma inganta. To sannan idan ka iya sanin ni'ima, ka karɓi wannan ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi ma Allah godiya a kai. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce gaba ɗaya wannan ya taho a aya guda ta ƙarshen suratu Duha. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi sai kawo mana dalili na uku wanda ke tabbatar da ƙirga ni'imar Allah yana daga cikin rassan imani. Mu karanta qauluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ƙarshen suratu Duha, ayar ƙarshe, aya ta 11: wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Allah ya ce amma dangane da ni'imar da Allah ya maka ka riƙa faɗa. Kaga maganar nan ta zo a ƙarshen sura. Allah ya ce ka riƙa faɗa game da ni'imar da Allah ya maka. Kaga wannan umarni ne, ana umarni ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma duk wani umarni da ka ji an yi shi ga manzon Allah gare mu ne. In ka dubi bayanin Muhammadu Aminu Shankiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan, a mujallar 8 shafin 571, ya ce an ni'ima da Allah ya ce game da ni'imar Allah mahaliccinka ka riƙa faɗa. Me ake nufi da ni'ima? Kullu ma an'ama Allahu bihi alal abdi, duk wata ni'imar da Allah ya ma ɗan adam. Wa hiya kullu ma yan'amu bihi al-abdu, ni'ima ita ce abin da ke sa mutum ya ji daɗin rayuwa, min malin ko dai dukiya, wa afiyatin lafiya, hidayatin shiriya, nusratin minan nu'uma, nasara ce ka samu in ma ta rayuwarka ko a wajen aiki, wallinu sauƙin rayuwa, gaba ɗayansu ni'ima ne. To sai aka ce abin da ya sa Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan, wato idan za ka riƙa tuna ma kanka ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka, at-tahaddusu biha, faɗa ma kanka ni'imar da Allah ya maka, shukuruha, to wannan yana nuna alamar za ka yi godiya gare. Wannan godiyar kuma za ta kasance ne amaliyan, godiyar za ka yi ta ne a aikace. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ɗora mar hanyar da zai nuna godiyarsa game da ni'imomin Allah. Na ɗaya, min iwa yatim, ya taimaka wa maraya. Ka yadda Allah ya maka ni'ima, to wani taimako kai wa marayu? Wato abin da Allah ke cewa, kama an'ama Allahu alaika, yanda Allah kai ya maka ni'ima, fatana'am anta ala gairika, kai ma kai ƙoƙari ka ni'imta wani. Idan Allah ya sauwake maka rayuwa, ka sauwake ma wasu rayuwa. Ta'assiyan bi fi'lillahi ma'aka, kaga kana kwaikwayon abin da Allah ya maka. Allah ya sauwake maka, kai ma ka sauwake ma wasu. Sannan i'ta'u sa'ili, idan wani ya taho yana roƙo a taimake ni, ka bashi. Shi yasa Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar. Idan mutum ya zo yana roƙo, ka ɗauka ka bashi. As-sa'ilu yani i'ta'u sa'il kama agnahu Allah, yanda Allah ya wadata ka. To sannan kuma yi amfani da wannan dukiyar ta karantar da ilimin addini, shi ta'limul mustarshidi kama allamahu Allah, yanda Allah ya sanar da kai, ƙoƙari ka sanar da bayin Allah. Shine sai Muhammad al-Amin Shankiti ya ce wa hadha min shukurin ni'ima. Idan mutum zai kiyaye waɗannan kawai, to insha Allah Allah zai taimake shi akai. Abin da ya kamata mu lura, wanda malamai sun mana matashiya akai, kamar Imam Fakhruddin Ar-Razi a tafsirinsa ƙarshen suratu Duha, ya ce in ka dubi abin da Allah ya faɗa a ƙarshen suratu Duha, Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Amma game da ni'imar Allah ka faɗa. Sai ce Allah ikhtara qawlahu fahaddis. Me yasa Allah ya zaɓo wannan kalma fahaddis maimakon Allah ya ce fakhabbir? Idan aka ce fakhabbir, ka ba da labari, amma idan aka ce fahaddis, ka faɗa. Me ya bambanta su? Sai ce domin inda Allah ya ce fakhabbir, za ka faɗa sau ɗaya ka sauke nauyi, saboda ka ba da labari. Don idan aka ce khabir, ka ba da labari, Allah ka min kaza sau ɗaya, shikenan. Amma da Allah ya ce fa haddis, liyakuna dhalika hadisan indahu la yansahu, za ka yi ta faɗa ma ranka har ka bar duniya, babu ranar ƙarewa. Shi yasa Allah ya ce haddis, ba a ce khabbir ba. Game da ni'imar Allah kai ta faɗa ma ranka, kai ta faɗa ma ranka, yu'idahu marratan ba'da ukhra. Ka tuna ma ranka jiya Allah, lallai na tuna jiya Allah ka min kaza, yau ma ban manta ba ka min kaza. Haka za ka yi ta har ka mutu. Tuna wannan ni'imar shi ke sa ka iya gode ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ta gefen Alkur'ani kenan. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi ya ba mu wannan aya ta ƙarshen suratul Duha dan ya nuna maka godiya ga Allah wato tana da ƙa'idoji, tana da ƙa'idoji, ba wai godiyar baki ne kawai ba. Akwai hadisin Jabir, Allah ya kara masa yarda, ta gefen hadisi kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ubliya bala'an fa zakarahu faqad shakarahu. Duk wanda aka jarabce shi da wani bala'i sai yayi godiya, fa zakarahu, sai ya tuna, ya ambata, ya ambata shine zakara. Kaga ya dace ta fahaddis. Idan aka yi maka wata jarabawa, sai annabi ya ce man ubliya, wanda aka bashi bala'i, dan ubliya bala'i ne. Annabi ya ce man ubliya bala'an, wanda Allah ya jarabce shi da wani bala'i, fa zakarahu, sai ya faɗa, faqad shakarahu, to ya gode ma Allah. Wa in katamahu, in yayi shiru ya ki faɗa ma ransa, faqad kafarahu, to ya butulce. Wannan riwaya guda ce. Akwai riwaya da ta zo fa innahu idza asna, idan ya iya yabawa. Su kaga kenan kalma ta fahaddis tana ɗaukan ma'ana daban-daban. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa duk wani bayani na wani malami da zai akan godiya baya wuce waɗannan ka'idoji guda biyar, saboda malamai sun ciro ne daga ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu idza asna, in kayaba, faqad shakarahu, to kayi godiya. Wa in katamahu, idan mutum ya ɓoye, faqad kafarahu, ya butulce. Akwai riwaya da ta zo fa innahu man asna faqad shakara, idza asna faqad shakara, man asna faqad shakara, wa man katama faqad kafara. Waɗannan riwayoyin hadisin sun inganta daga manzon Allah. Yana Silsilatu Sahiha hadisin 617, Sahihu Targhib hadisin 968, man ubliya bala'an. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud hadisin 4814. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, wannan yana juz'i na 6 shafi na 22, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi bayani akan ni'ima ta gefen hadisi, maimakon Annabi ya ce man un'ima ni'matan, sai Annabi ya ce man ubliya bala'an. Maimakon Annabi ya ce wanda aka bashi wata ni'ima, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya jarabce shi da bala'i. Kaga sai Annabi ya kira ni'ima da sunan me? Bala'i. Annabi ya kira ni'ima da sunan bala'i. Me yasa Annabi ya kira ni'ima da sunan bala'i? Saboda ƙarshen suratul Takasu da muka karanta, thumma latus'alunna yawma izin anin na'im. Za a tambaye ka akan ni'imomin Allah a lahira, saboda ka bala'i ne. Allah ya samu gane. Shi yasa Annabi bai kira shi ma ni'ima ba, sai ce wanda Allah ya jarabce shi da bala'i, don ni'ima bala'i ne. Asali idan aka ce, kamar yadda al-Imam al-Munawi yake faɗa, Man un'ima alaihi bi ni'ima, kalma ta albala'u da larabci yusta'malu fil khairi wa sharri. Da larabci ana kiran ni'ima bala'i, ana kiran musiba bala'i. Ni'ima bala'i ne, musiba bala'i ne. Li'anna aslahu al-ikhtibar wal imtihan. Idan aka ce bala'i ana nufin jarabawa. Ai jarabawa ita ce ake ma tambaya, kuma Allah ya faɗa summa la tus'alunna yawma izin 'anil na'im. Kaga kenan za a ma tambaya kai, don haka ya zama jarabawa. Haka Ibn al-Asir ya faɗa a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na farko shafin 156. Al-ma'ruf anna al-ibtila yakunu fil khairi wash-sharri. Tunda Allah zai mana tambaya akan ni'ima a kiyama, to kaga kenan ni'imar da Allah ya ba mu a duniya bala'i ne. Sannan kuma wannan bala'in yana kasancewa ta alkhairi, yana iya zama ta sharri, ma'an min gairi farqin bayna fi'laihima. In ka dubi alqur'ani haka Allah ya tabbatar, Suratul Anbiya ya aya 35, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ya ce muna jaraba ku, nabluukum, muna jaraba ku, mu saukar da sharri gare ku, mu saukar da alkhairi gare ku. Sai Allah ya ce fitina, kowanne fitina ne. Kar ka ɗauka wai sai ka samu asaran dukiya ya ce a fitina ta same ni. Dukiyar ma in ka samu fitina ta same ka. Ka samu dukiyar fitina ce, ka rasa dukiyar fitina ce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don abin da Allah ya faɗa kenan, nablukum, kaga an ce nablukum minal bala'i. Shi yasa annabi ya ce man ubliya bala'an fa zakarahu, duk wanda aka mai jarabawa sai ya iya faɗa. Saboda ka in ma rashin lafiya ne, kaga jarabawan kenan ta gefen sharri, kayi ta jinya, kayi ta jinya, sai ka ce a Allah na gode, wani jinyar da yake tafi nawa tsanani, na gode ta sauƙi da kamin. Kamar yadda malamai suke cewa komi tsananin jinya ka ce akwai sauƙi, kar ka yadda ka ce babu sauƙi. Ba shakka haramun ne, domin duk wahalar da kake sha wallahi akwai wanda wahalar da ya shiga tafi naka. Don haka za ka ce akwai sauƙi. Ranar da manzon Allah ya rasu, sahabbai in sun taho ba a bari su shiga gidan manzon Allah, saboda annabi yana cikin jinya. Amma sahabbai suna haɗuwa da Sayyidina Ali a waje da iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Sayyidina Ali, ya jikin manzo? Ya ce alhamdulillah, ai annabi ya samu sauƙi. Wannan ita ce abin da musulunci ya karantar da mu. Amma ina yaya jike ce kai ai gwamma jiya ma da yau. To Allah ya sauka. In ka dubi Aunul Ma'bud, juz'i na 13 shafin 137, aksar ma yusta'malu fil khair. Don haka da larabci idan aka ce bala'i ya shafi alkhairi, ya shafi sharri, kuma haka alqur'ani ya nuna mana. To amma galibi idan aka kawo kalmar bala'i inda larabci ne, ya shafi alkhairi ba sharri ba. To sai ya zama ta inda mu muke fahimtar kalmar yanzu akasi ne, cewa ne ai bala'i ya sami, ya ce to ya shiga musiba. Alhali galibi kalman bala'in ma balarabe yana amfani da ita ne akan alkhairi, amma mu a fahimtar mu yanzu sai zama bala'in ya koma kan sharri. Amma abin da musulunci ya nuna dukkansu, kamar yadda Allah ya faɗa, nablukum nablukum min albala'i, nablukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Min adabin ni'ima, saboda haka yana daga ladabi na ni'ima abin da annabi yake karantar da mu, an yazkura al-mu'tiya. Idan Allah ya baka wata ni'ima, ka tuna Allah game da wannan ni'imar. Shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, fa in zakarahu faqad shakarahu. In ka tuna Allah game da wannan ni'imar, to ka gode ma Allah. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa. Wato annabi yana ce mana ba sai ka ce Allah na gode ba, ni'imar kawai in ka bayyana ta ga Allah, kai yabo ga Allah akan ni'imar, shi kaɗai ya isa godiya, in ji manzon Allah. Dan abin da annabi ya faɗa, man ubliya bala'an fa zakarahu faqad shakarahu, faqad shakarahu. Kaga ba a buƙatar ma kalmar baki.
Wa in katamahu, in ko mutum bai faɗa ma kansa wannan ni'imar ba, faqad kafarahu, to ya kafirce, yayi butulci ga Allah subhanahu wata'ala. To don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya dan a littafin Madarijus Saliki na yi magana kan gode ma ni'imar Allah, bayanin da zai yi wuya ka samu wani malami da yayi saboda fito da ilimi filla-filla wanda yake da asali daga Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Yana Madarijus Salikin juz'i na 2 shafin 246, ya ce don haka zaka iya fahimta cewa ashkuru ya qa'u bil jawarihi, gode ma Allah yana tabbata a jikinka, ba wai a harshenka kawai ba, jikinka. Idan ka ce godiya ta harshe, wannan ita ce ake kira alhamdu. Ashukuru ya shafi jikinka gaba ɗaya ne. Ashukuru ya shafi jikinka gaba ɗaya ne. Amma alhamdu fa ya qa'u bil qalbi wal lisani, ko dai ka faɗa na gode a zuciyarka, ko ka faɗa na gode da harshenka. Don haka akwai bambanci tsakanin ashukuru da kuma alhamdu. Abin da ya bambanta su shine ashukuru a ammu, kalma ta ashukuru ta fi gamewa saboda ta ɗauke kalmar godiyan harshe da godiyan zuciya. Kalmar shukuru ta ɗauke su gaba ɗaya. Amma idan ka ce alhamdu ya taƙaita ga godiya na harshe, ko da yake godiya na harshe ɗin shi ma ana son a samu gabawa, amma godiya na jikinka gaba ɗaya ake buƙata, saboda haka zuciyarka ya zama ta yi godiya ga Allah khudu'an wastikana, ya zama zuciyarka tana tawali'u. Wa bil lisani, harshen kafa sana'an wa i'tirafan, harshenka yayi ikirari ga Allah game da wannan ni'imar da Allah ya baka, sannan harshenka yayi yabo ga Allah akan wannan ni'imar da Allah ya baka. Wal jawarihi, jikinka kuma fa shine aka ce ya nuna godiya ta'atan wan qiyada. Jikinka kar ka yadda ka yi amfani da shi ta wajen saba ma Allah akan wannan ni'ima. So kaga zuciya ta yi aikinta, harshe ya yi aikinsa, jikinka ya yi aikinsa. Ashe kenan godiya ga Allah bai taƙaita ga harshe kaɗai ba. Al-imam Abu Hilal al-Askari mai littafin al-Furuq al-Lugawiyya shafi na 201 ya yi bayani game da bambancin alhamdu da ashukuru, domin mutane da yawa sun ɗauka abu ɗaya ne. Ya ce bain alhamdi wa shukur, alfarku bain alhamdi wa shukur. Alhamdu huwa sana'u bil lisani alal jamili. Alhamdu shine kai yabo da harshenka akan wani abu mai kyau da aka maka, shine alhamdu. Amma ashukuru fa fi'ilun, aikin jikinka gaba ɗaya shine ashukuru. Shi ko aikin yanbani an ta'zimil mun'am, an ta'zimul mun'im li ajalin ni'ima. Za mun'am, zaka girmama wanda ya maka ni'ima saboda wannan alheri da ya maka, sawa'un kana na'atan bil lisani aw itiqadan aw mahabbatan bil jinan. Don haka yasa ashkuru ya haɗe harshe da zuciya da jikinka, yani amalan wa khidma bil arkani, zama duk jikinka kana amfani da shi ta nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga kenan idan aka ce Allah ya maka ni'ima, godiyar ba ta harshe kaɗai ba ne, ana buƙatar godiyar nan ya zamanto akwai a zuciyarka, akwai a harshenka, akwai a jikinka. Allah ka samu dace. To ya kawo mana dalilai da suke nuna ya kamata a yawaita tuna Allah ɗin. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Fahaddis ɗin nan, kamar yadda muka ce malamai sun ce ka riƙa faɗa ma kanka, shine haddis, faɗa ma kanka, ba wai ka ba da labari kawai ba. To abin da ke nuna cewar babu ranan bari har ka mutu akan ni'imar da Allah ya maka shine dalili na gaba, shine wanda dalili na huɗu da Imam Baihaqi ya kawo mana a wannan babi. Mu karanta wa qawluhu ta'ala fil Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Baqara aya ta 152. Ne Allah ya ce, fadhkuruni azkurkum, ku riƙa ambatona zan ambace ku. Ku riƙa ambatona, kaga ba so ɗaya ba ne, zan ambace ku. Washkuruli, Ku riƙa godiya gare ni, wala takfurun, kar ku butulce min. Allah ka samu iya. Yace wa gairu zalika mimma manna Allah ta'ala ala ibadihi, wanda akwai ayoyi da yawa daga cikin ayoyin da suke bayanin falalar da Allah ya yi mabayi. Idan aka ce manna Allahu, ya'ani fadlullahi tabaraka wa ta'ala ala ibad wa zakkarahum biha, Allah ya tunatar da bayinsa game da waɗannan ni'imomi fi kitabihi, a cikin littafin sana alqur'ani. Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, a sharhin Arba'un Hadis, yana juz'i na 2 shafin 305, ya ce kaga abin da Allah ya mana umarni, wannan umarni dole ne, don idan Allah ya yi umarni, wannan umarnin nashi dole ne, ba wai zaɓi ba ne. Fadhkuruni, ku riƙa ambatona, azkurkum, zan ambace ku. Ku riƙa ambatona. Idan ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Me ake nufi da haka? Shi Allah zai ambace ka, sai ya ce zikirullahi li abdihi. Wato kenan kaga wannan yabo ne na harshe, yabo na harshe da za ka yi game da Allah. Shi yasa ƙarshen maganan Allah ya ce washkuru li, ku gode min. Kaga za ka yi yabo ne da harshenka akan me? Godiya ga Allah. Idan baka yi ba fa, idan baka yi yabo da godiyan ba fa, ka butulce. Shi yasa Allah ya ce wala takfurun, domin da zaran baka yi godiyar ba, to ka butulce. Wannan godiyar kuma ana maganar na harshe ne, da godiya da yabo wanda za ka yi ma Allah da harshenka. Saboda haka kaga zikiri kenan. Don haka yasa baya ga godiyar da kake ma Allah subhanahu wa ta'ala ta zuciyarka da sassan jikinka, to sannan kuma harshenka ya yawaita zikirin Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai ba wasu ɗaya ba ne. Ka yi ta yi, kana ta yabon Allah, harshenka yana ta yabon Allah subhanahu wa ta'ala. To idan kana yabon Allah ɗin nan, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ambace ka. Yanda ka yabe shi zai yabe ka. Ta yaya Allah zai yabe ka? Ibn Rajab ce huwa sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Ka san akwai makusantan Allah, akwai makusantan Allah, manyan bayin Allah, waɗanda ke can sama ta bakwai, kusa da al'arshin Allah. Allah zai sanar gaba ɗaya, zai sanar ma waɗannan mala'iku da halittu waɗanda ke kusa da shi, zai gaya musu ya ce, kun ga wane wanda ke gari kaza, unguwa kaza, ina son shi. Ka san wannan shaida ta isa. Idan har Allah ya yabe ka a wannan guri, to wallahi ka tsira duniya da lahira. To ba abin da ke sa ka samu yabon Allah sai ka a sama, sai ka yaba ma Allah a ƙasa. Shi yasa Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. Aljaza'u min jinsil amal. Sana'uhu alaihi fil mala'il a'la baina mala'ikatihi. Allah zai yabe ka a wajen mala'iku, zai kira sunanka da siffofinka da na iyayenka. Wallahi kai baka ma sani ba. Ya gaya wa mala'iku, kuma bayan ya gaya musu, Allah zai ce ina alfahari da wani. Mubahatuhu lahu, Allah zai tabbatar yana alfahari da kai, ya gaya wa mala'iku. To wannan yabo ne wanda ya kai makura. Shi yasa godiyar ni'imar Allah take da wahalan gaske. Saboda me? Sai kayi godiyar kake cimma wannan martaba, martaba ta waliyan Allah. Don idan aka ce an kai matsayin da Allah zai ambace ka a sama ta bakwai, to kaga mutum ya kai makura ta wajen waliyai. Kafin ka isa wannan gurin fa abu ne mai wuya. Don haka goda ni'imar Allah take da wahalan gaske. Ai in ba mu manta ba, akwai hadisin Mu'azu bin Jabalin, hadisin Mu'azu bin Jabalin, Allah ya kara masa yarda, wanda yake cewa akhadha Rasulullahi bi yadi yawman, wata rana annabi ya kama hannuna sai ya ce usika ya Mu'azu, ya kai Mu'azu, ina maka wasiya, la tada'anna fi duburi kulli salatin, kar ka yadda a ƙarshen kowace sallah a ce baka yi wannan addu'an ba.
An taqula, ka riƙa cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni in iya zikirinka, Allah ka taimake ni in iya gode ma ni'imarka, Allah ka taimake ni in kyautata ibada ta gare ka. Annabi ya ce kar ka yadda. Shi yasa malamai suke cewa wannan bai tsaya ga sallar farilla ba, duk wata sallah da za ka yi, wallahi wannan addu'an ya kamata a ce baka gama sallan nan ba face ka yi, saboda addu'a ce mai albarka, domin idan har ka yawaita yin ta ga Allah, to Allah zai karɓa. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimaka min in iya zikirinka, in iya gode ma ni'imarka, domin gode ni'imar Allah tana da wahala. Kamar yadda muka ba da misalin wani malami da yake cewa ni'imomin Allah ma yau in muka zauna ƙirga su ba za mu kididdige ba. Sai ba da misali da numfashi 24,000, awa 24 a rana. A ce kowace awa za ka yi ma Allah godiya akan numfashi sau 1,000. Kaga kenan ka yi ma Allah gaba ɗaya ranan ba ka yi komai ba banda gode ma Allah akan numfashi. To banda numfashin, ni'ima nawa Allah ya maka sauran kuma fa? Ina lokacin gode ma Allah a kansu? Kuma wanda numfashin, abin da malamai suke cewa, yana cikin ni'imomi mafi ƙanƙanta da Allah ya maɗan adam. To amma shi kansa ba za ka iya gode ma Allah ba tsawon rayuwarka. Ka ƙirga ni'imar da Allah ya maka a ce ka iya godewa. To amma in ka roƙi Allah fa, Allah ka taimake ni in iya gode maka, ai an gama. Tunda Allah ka roƙa, Allah sai ya sauwaƙe maka hanyar godiya gare shi. Dan akwai hanyoyin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala taƙaitattu da kayi ka cimma wannan buƙatar, kamar yadda manzon Allah yake faɗa. Akwai ayyukan da Allah ya sa musu albarka. Akwai ayyukan da Allah ya musu albarka. Misalin su shine sallar walha. Misalin su ita ce sallar walha. Kayi nafila raka'a huɗu da safe kawai. Manzon Allah ya ce to duk godiyar da ake so ka yi a wannan ranan Allah ya ɗauke. Nafila raka'a huɗu kawai. Wanda kaga akwai hanyoyi masu sauƙi waɗanda Allah ya taimaka da za mu iya sauke nauyin da yake kawunanmu. Aiki ne kaɗan amma Allah ya zuba mishi albarka. Don haka yasa malamai suke cewa kar ka yadda sallar walha ta wuce ka, sai dai idan kana ƙiyamun laili. Idan kana ƙiyamun laili to madadin walha ne, wannan ba shakka ya tabbata. Amma idan baka ƙiyamun laili to ka mai da hankali ga walha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiyar ga Abu Zarri da Abu Huraira, saboda ba su da ƙoƙarin ƙiyamun layl, sai manzon Allah ya ce to walha kar ta wuce su. Kuma in ka lura, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya to baya barin walha. Amma in yana gida fa, ai kaga yana babu ibada da Annabi mai da hankali akai ta nafila kamar na dare. Don haka yasa in ka ji wani malami na cewa ita walha ba a dawwama ana yinta, yana nufin idan kana qiyamul laili shine ba za ka dawwama kana yi ba. Amma idan baka qiyamul laili to wallahi kar ka yadda walha ta wuce ka. Ta akwai ayyukan da Allah ya musu albarka wanda za ka gani kaɗan ne amma kuma suna samar da falala mai yawan gaske. Don haka ire-iren waɗannan ibada in dai mun yi riko da sunnar Manzon Allah to an gama. Kaga ta addu'a kurum Annabi ya samar mana wata hanyar da za mu iya gode ma ni'imar Allah. Kamar yadda ya faɗa wa Mu'azu, ya ce ina maka wasiya, usika ya Mu'az. Kaga wasiya ita ce ka ɗauka fa yanzu ni da kai mun rabu, daga yanzu ba za mu sake haɗuwa ba, na maka wasiya kar ka manta wannan, kar ka manta wannan addu'a in dai kai sallah kar ka yadda baka yi ta ba. To idan ko mutum yana yi yau da gobe, sallar farilla yayi, nafila yayi, ba shakka Allah shi da kansa ya faɗa, ud'uni astajib lakum, ku kira ni zan amsa. Sai ya zama kana ta kiran Allah da safe da yamma, ba shakka Allah zai amsa ma. To kuma ga hadisin Abdullah bin Abbas, wanda Abdullah bin Abbas yake cewa akwai wata addu'a kana yad'u bi ha'ula'il kalimati, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin waɗannan addu'o'in. To wannan addu'ar Abdullah bin Abbas bai faɗi inda Annabi yake yi ba, Illa dai akwai malaman da suke ganin yana daga cikin addu'o'in da ya kamata musulmi ya yi su a cikin sallah, ba a ayyana gurin da za ka yi ba. Kana iya yi a sujuda, kana iya yi kafin sallama. To kuma akwai waɗanda ke aje addu'ar a witiri, alqunut. Annabi yana cewa rabbi a'inni wala tu'in alayya, wansurni wala tansur alayya, wamkur li wala tamkur bi, wahdini wa yassir alhuda li, wansurni ala man baga alayya, rabbi ij'alni laka shakkaran. Kaga inda mahallin ya taho, rabbi ij'alni laka shakkaran, Allah ka sa ni mai yawan godiya gare ka ne, laka zakaran, mai yawan zikirinka, mai yawan ambatan ni'imarka, wa laka rahaban, laka mutawi'an, laka mukhbitan, ilaika hujjati, ilaika awahan mubina. Wanda addu'an tana da tsawo, tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1510. Kaga yana daga cikin addu'o'in da annabi ya sa mana a cikin sallah, wanda ba a ce ga wurin ba, ka yi ta wannan addu'a, ka yi ta wannan addu'a. Yana daga cikin addu'o'i masu albarka, saboda addu'an ta ɗauki buƙatun rayuwar ɗan adam kusan gaba ɗaya, da tsaro, da samar da ni'ima, da dacewa da yardan Allah, da kuma tsira daga kowace fitina ta duniya da lahira. Wannan addu'ar gaba ɗaya ta ɗauka. Don haka yasa ita wannan addu'ar kaga wasu malamai suna cewa idan ma ana alqunut, to bayan addu'ar da annabi ya koyar da jikansa Alhassan, wannan addu'a ita ce ya kamata a ce musulmi bai bari ba. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wata hanya na iya sauke godiya game da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala a kanmu. To sai ya ba mu kuma har yanzu wata hujja da take nuna akwai hanyar da za mu iya sauke wannan godiyar. Mu karanta dalili na biyar. Ya ce wali hadisi Abi Zarrin, kaga duk yana kawo mana ayoyin Alkur'ani ne, to yanzu ne zai kawo hadisin manzon Allah. Hadisin Abu Zarri, kaga shi ma yana karantar da mu muhimmancin addu'a. Ya ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Shi hadisin Abu Zarr al-Ghifari fi Sahihil Bukhari, ya zo a Sahih Bukhari. Ƙala Abu Zar al-Ghifari ya ce, kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance, idza akhadha mabja'ahu, idan ya riki makwancinsa, idan ya riki makwancinsa min al-laili, in dare ne, kaga kenan ba wai da rana ba. Ya faɗa mana yaushe ne annabi yake wannan addu'a. Idan an ce ya riki makwanci, wato annabi yana zaunawa akan shimfiɗa, to sai ya wannan addu'a. Qala, annabi ya ce, bismika amutu wa ahaya. Kaga abin da ya faɗa. Asali a hadisin akwai Allahumma bismika amutu wa ahaya, amma ya datse. Bismika amutu wa ahaya, da sunanka Allah da zan mutu kuma da sunanka nake rayuwa. Wa idza stayqaza, idan annabi ya farka fa, da zaran annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka daga bacci, sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahyani, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raya ni, ba'da ma amatani, a bayan ya kashe ni, wa ilaihin nushur, tashi daga mutuwa yana ga Allah. To wannan yana nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam yana gode ma Allah take in ya farka daga bacci, domin me? Bacci ni'ima ce, barci ni'ima ce, bayan ka farka aka dawo maka da rai wata ni'ima ce. To kaga kenan akwai buƙatar kai ma Allah godiya. Nan take sai annabi yana godiya ga Allah, dan kar mutum ya zama gafalalle. Wani yana miƙa, yana farkawa miƙa zai yi, ba ruwansa da godiya ga Allah subhanahu wataala. Kuma inda ya yi tunani, ba shakka wata ni'ima ce, don wannan baccin da kake, inda ka zarce ka mutu, ba wanda zai iya dawowa da kai. Har da ka iya farkawa, to ba shakka an baka wata dama ne, akwai buƙatar kai ma Allah godiya. Da shi yasa take annabi sai ya godiya. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ma yaqulu idza asbaha, me ya kamata mutum ya faɗa idan gari ya waye.
Hadisi na 5966. Wato abin da yasa ya kawo mana hadisin nan, yana nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi da safe, abin da zai fara yi ma Allah shine godiya. Abin da Annabi ke fara yi ma Allah shine godiya. Kuma wannan hadisin ba wai Abu Zarr kaɗai ba ne, akwai hadisin Huzaifa, al-Imam Bukhari ya kawo su a jere duka a babi guda. Haka shi ma Huzaifa ya faɗa. Huzaifa ya ce, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza akhadha majja'ahu min al-layl, idan Annabi ya riki makwancinsa da daddare, wa ba'a yadahu tahta khaddihi, sai manzon Allah ya sa hannunsa a ƙarƙashin kumatunsa, thumma yaqulu, sai ya ce, Allahumma bismika amutu wa ahya, ya Allah, da sunanka zan mutu kuma da sunanka nake rayuwa. Wa sai kaza, idan Annabi ya farka, qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Zar al-Ghifari, manzon Allah sai ya ce, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raya ni a bayan ya kashe ni, kuma tashi daga mutuwa yana wurin Allah. Saboda farkawanmu daga bacci yana kama da tashi da za mu yi daga kaburbura, yana da kamanni. Shi yasa Annabi ya kawo kalma ta annushur, saboda tana da alaka da tashi daga mutuwa. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu wad'il yadil yumna tahta al-khadd al-ayman, hadisin 6314. To wannan duk ya zo da lafazin amatani, amatani, kamar yadda Abu Zar Gifari ya faɗa, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. To amma akwai lafazin da ya zo alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ya zo ta hadisin Huzaifa, yana riwaya ta al-Imam Ahmad, sa gani a littafin al-Musnad, yana mujallar na 4 5, shafi na 387. Sannan akwai hadisin Al-Bara'u bin Azib, Abu Zar al-Ghifari, Huzaifa bin al-Yaman, Al-Bara'u bin Azib, shi ma lafazin iri ɗaya. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza akhadha madja'ahu, idan Annabi ya riki makwancinsa, qala, sai ya ce, Allahumma bismika ahaya wa bismika amut. Wannan shi dan bambanta. Allahumma bismika ahaya, ya Allah, da sunanka nake rayuwa, wa bismika amutu, kuma da sunanka nake mutuwa. Wa idza stayqadha, idan Annabi ya farka fa, qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kaga hadis sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama kalmomin sun zo sak, babu bambanci. Hadisin Albara'u bin Azib na Sahihu Muslim, babu ma yaqulu inda an-nawmi wa akhdhi al-madja'i, hadisi na 2711. In ka lura da hadisin da ya kawo mana a nan, yana nuna Annabi yana godiya yaushe? Kaga yana nuna Annabi yana godiya idan ya farka. Shi yasa ya ce wa idza stayqadha qala alhamdulillah. Kaga sai Annabi ya farka yake cewa alhamdulillah? A'a, ba nan kadai ba ne. Lokacin kwanciyar ma Annabi yana cewa alhamdulillah. Allah ya samu gane. Idan Annabi zai kwanta sai yayi hamdala, in ya farka sai yayi hamdala. Domin akwai hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana idza awa ila firashi, idan Annabi ya koma ga shimfidarsa sai ya ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya. Manzon Allah in ya zo zai kwanta sai ya ce kai, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya isar mana bukatu, har ya dawo da mu makwancinmu ɗin nan. Sai Annabi ya ce kai, mutum nawa ne ba a isar masa ba, mutum nawa ne bai dawo makwancinsa ba. Kaga manzon Allah yana godiya ma da Allah ya dawo da shi ga makwancinsa. So don haka Annabi yana godiya ga Allah kafin baccin, yana godiya ga Allah idan ya farka. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma ya ƙulu inda naumi. Yasa al-Imam Muslim masa babi da haka. Lokacin bacci, akhdhul mabja'i, hadisi na 2715.
Shi yasa shi musulmi ake son ya yawaita zikirin Allah, musamman zikirin safe, yamma, kwanciya. Idan ka riƙe guda ukun nan, to da izinin Allah za ka iya isar da godiyar da ake nema wurin ɗan adam. Saboda zikirin safe akwai wannan godiya, zikirin yamma akwai wannan godiyar, lokacin kwanciya akwai wannan godiyar, in ka farka akwai wannan godiyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yana da hikima, sai ya saƙa hanyoyin da za mu gode ma Allah ba tare ma da mun sani ba. Saboda me? Saboda muna da rauni, muna da rashin sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana zikiri wanda in za mu riƙe zikirin, to shikenan kawai ma mun isar da godiya. In an tashi a lahira, wannan tambayar da za a yi akan godiya, a ce ai to kai kayi kullum, sai ka ce na gode da safe da yamma, lokacin kwanciya, wuce kawai. Don haka yasa Annabi ya tsara mana zikirin safe, zikirin yamma, zikirin kwanciya. Idan mutum yana zikirin da ya inganta a sunnar Manzon Allah, zikiri da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake da safe, ba shakka in ka dubi azkar da aka samu ta hadisan manzon Allah, zaka ga inda godiyar take zuwa. Haka kuma in ka dubi zikirin yamma, haka in ka dubi zikirin kwanciya. Wannan misali ne na zikirin kwanciya kawai. To sai mu je hadisi na shida, dalili na shida. Dalili na shida ya ce hadithu Suhaibin, hadisin Suhaibu Ar-Rumi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, fi sahihi Muslim. Wannan hadisin yana sahihu Muslim, yana babul mu'min amruhu kulluhu khairun, shi mumini komai nashi alkhairi ne. Hadisi na 2999, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'mini, abin sha'awa yana ga al'amarin mumini. Zaka ɗauka ajaban abin mamaki, abin sha'awa Annabi yake nufi. Abin sha'awa yana ga al'amarin mumini. Idan aka ce mumini, mai imani. Me yasa al-Imam al-Bayhaqi kawo wannan? Saboda yana magana ne akan gode ni'imar Allah yana da alaka da imani. Kaga abin da Annabi ya faɗa, ajaban li amril mu'min, abin sha'awa ya tabbata ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi al'amarin mumini baki ɗayansa alkhairi ne. Sai Annabi ya mana matashiya, wa laysa dhaka li ahadin, babu wanda ke samun haka illa lil mu'min, sai fa mumini. Kaga Annabi ya mana matashiya don mu duba mu gani muna cikin muminai din ko a'a. Ba mai samun haka sai mumini. Allah ka samu na dacewa cikin su. Sai Annabi ya bayyana, ya ce al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. Abin da ya sa, in asabathu sarra'u, in daɗi ya same shi, shakara, sai ya ma Allah godiya, fa kana khairan lahu, sai ya zama alkhairi gare shi. Wa in asabathu darra'u, idan cuta ta samu mumini, sabar, sai yayi haƙuri. Idan kai haƙuri lada ne. Fa kana khairan lahu, sai ya zama alkhairi gare shi. Kaga kenan alkhairi ya same ka, ka ci riba. Sharri ya same ka, ka ci riba. Kaga abin al'amarin ka ya zama abin sha'awa. Shi mumini gaba ɗaya bai da asara a duniya, bai da asara. Kana tafiya kai tuntuɓe, a rubuta maka lada. Wani ya baka labari mara daɗi, ranka ya ɓaci, a rubuta maka lada. Duk wani abin da ya cutar da kai a duniya, wallahi sai an rubuta maka lada. Shi mumini gaba ɗaya al'amarinsa babu asara. Dan a yadda hadisin ya zo, al-mu'min kullu ma fihi khairun, ya zo da wannan lafazi. Al-mu'min, shi mumini, kullu ma fihi khairun, duk wani al'amarinsa alkhairi ne. Wannan kuma ya samu shaida ta riwayar Sa'ad bin Abi Waqqas a hadisinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajitu min qada'illahi lil mu'min, na yi sha'awar hukuncin da Allah ya yi wa mumini. In asabahu khairun hamida wa shakara, idan alkhairi ya samu mumini, sai mumini yayi yabo ga Allah kuma ya godiya gare shi. Wa in asabathu musibatun, idan musiba ce ta samu mumini, hamida, sai yayi godiya, wa sabara, kuma yayi haƙuri.
Fal mu'min yu'jaru fi kulli amrihi. Shi mumini ana ba shi lada duk al'amarinsa. Wannan hadisin Sa'ad bin Abi Waqas kenan, wanda lafazin shi ma yana kama da hadisin Suhaib, yana al-Musnad, yana Sunan Nasa'i, kuma Ibn Hajar ya inganta wannan labari a Fathul Bari, yana Kitabul Marda, mujallar na 10 shafi na 130. Don haka shi mumini, abin da yake nuna mana, in har ka yi imani da Allah, to za a samu al'amuranka gaba ɗaya suna tafiya daidai karantarwan Allah da manzonsa. Za ka yi iya ƙoƙari ka ga cewar kana ɗora kanka akan tafarki na sunna. Abinda Ibn al-Jawzi yake faɗa, ya ce wannan hadisin, fil hadisi kullama qawiyatil ma'rifa, abin da annabi yake mana ishara da shi, duk sa'ilin da saninka game da Allah yayi ƙarfi, bil mubtala hana alaihi bala'u, gwargwadon saninka game da Allah, gwargwadon sauƙin bala'i da kake samu. Don haka idan ka san Allah, to wallahi komai girman bala'i sai ka ji kaman ba komai ba ne, saboda tsabar sanin Allah. Wani idan ma bala'in ya zo, godiya ga Allah yake, kamar zamanin sahabbai. Zamanin sahabbai idan musiba ta aukan mu mutum sai zo suna kai tabarakallahu, kai sa'a kai kam, ba kamar mu ba a yanzu ana cewa ne wai muna jajanta maka. Su cewa ake kai babban rabo don musiba ta aukan maka. Ai ka zauna ba musiban ma a zamanin sahabbai ana ganin shine musiba. Ka zauna ba musiba shine musiba, saboda ba mamaki lahira ka kake ci baka ma sani ba. To idan imanin ka game da Allah yana da ƙarfi, Ibnul Jauzi ya ce hana alaihi bala'u, komai girman bala'i sai ya zo ma da sauƙi. Wa minhum man yanzuru ila ajril bala'i fayahunu alaihi bala'u. Me yasa? Sai ce saboda mumini wani da musiba ta same shi sai ya hararo ladan da ake ba mutanen da musiba ta same su. Idan ya hararo wannan ladan sai ya ji ai alhamdulillah, shi kan ma gaba ta kai shi. A'la min zalika daraja man yara anna hadha tasarruful malik fi mulkihi. Ibn al-Jawzi ya ce matakin farko, waliyan Allah, idan musiba ta samu mutum, abin da yake jinyar zuciyarsa da shi nan take da musiba ta zo, sai ya riƙa tunanin ladar da Allah ya yi tanadi a lahira ga waɗanda suka yi haƙuri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana tunanin yawan ladan da mutumin da musiba ta same shi a wurin Allah, babu wanda ya sani sai Allah. Shi yasa manzon Allah yake cewa idan aka tashi a filin hisabi ana raba lada ga waɗanda musiba ta same su, mutum sai ya yi fatar ina ma a ce lokacin yana da rai an ɗauko zarto ne aka raba shi biyu. A ɗauko zarto a raba shi biyu saboda ladar mutanen da musiba ta same su, ya ga ana ta ba su lada, ladan babu adadi. Don haka idan musiba ta same ka, Ibn al-Jawzi ya ce matakin farko ka hararo wannan. Na biyu, idan imaninka ya fi haka ƙarfi, idan musiba ta same ka, Ibn al-Jawzi ya ce to sai ka ƙaddara da kai da abin da ka mallaka na Allah ne. Idan ko Allah zai sarrafa al'amarinsa, akwai wanda ya isa ya hana shi? Ko zai yi zalunci? Allah bai zalunci. Ai kai ɗin mallakansa ne. Saboda haka idan ya ce yau ga musibar da yake so ta sauka maka, shin ya yi zalunci? Bai zalunci ba, saboda mai abu ne ya sarrafa al'amarinsa. Fa yusallimu wala ya'tarib. Saboda haka sai ka miƙa wuya ga Allah, ka yarda cewa Allah ba azzalimi ba ne. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima a ciki kuma akwai adalci. Ya ce arfa'u minhu man shagalathu mahabba an talafi rab'il bala'i. Sai mataki na uku na waliyan Allah, inji Ibn al-Jauzi, ya ce shi ne wanda ma in bala'in ya sauko sai ya dinga farin ciki, yana murna Allah ya saukar da bala'i, don take ya san an samu shatkot da zai samu tafiya aljanna. Shi musibar in ta zo gode ma Allah yake. Wanda shine Abdullahi bin Abbas yana tafiya aka ce dan uwanka ya rasu, sai ya sauko ya sujuda ya ce Allah na gode. Da ka ce to dama ko yana jiran mutuwan dan uwan ne. A'a, ba haka ba ne. Wato godiya ga Allah akan musiba, saboda ƙarfin imanin bawa da Allah, don babu abin da Allah zai yi na zalunci. Idan lokaci yayi Allah zai karɓa, kamar yadda bai yi shawara ba ya kawo ka duniya, haka Allah ba zai shawara ba zai ɗauke ka, ba zai ma gaya maka ranar ɗaukan ka ba. To tun da Allah ya baka abin da ya baka sai ka yi mar godiya. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Madarij Saliki ne yake cewa walau lam yajri alaihi minha illa ma yuhibbu. Kar ka ɗauka duniyar Allah ya yi ta haka, wai ibadar ita ce sallah, azumi, zakka. A'a, ba su kaɗai ba ne ibada. Da Allah ya bar wannan su ne kaɗai ibada, lakana ab'ada shay'in an ubudiyyati rabbih. A barka da cewa za ka yi sallah, azumi, haji, ka fi kowa sallah, ka fi kowa azumi, ka fi kowa haji. Idan a tashi a lahira ka fi kowa nesa da Allah. Za ka ɗauka za ka fi kowa kusancin Allah, ba haka ba ne. Wani aiki ya fi wahala wanda ya fi waɗannan ibadu? Abin da ya fi wahala shine Allah ya jarabci zuciyarka. Jarabawan zuciya ta fi jarabawan jiki. Ya girgiza zuciyarka, wato don haka ya ce fala tatimmu lahu ubudiyya, ba za ka tabbata mai bautar Allah cikakke ba sai Allah ya gwada haƙurinka. Babu ɗan adam da zai cimma martaban walittaka, wallahi sai Allah ya gwada haƙurinsa. Haƙuri ko ai kaga zuciya ne, ba wai sallar da kake wannan Allah yana gani. Kayi sallah, kayi to sallar ma da kake guda nawa aka karɓa ne. Wannan sallar kayi kana susa, wannan kana tunanin wannan abin, sallar gaba ɗaya ma bata inganta ba. To amma Allah zai gwada mai haƙurinka. A nan ake tabbatar da imani. Kuma Allah zai gwada tawakkalinka, ka yadda da shi ko a'a, kana da tawakkali ko a'a, wannan sai an gwada. Don haka yasa kake gani idan hali yayi muni sai ka dana kai, anya ba za mu nemo maganin bindiga ba kuwa? To tawakkalin yayi rauni. Haka kuma sai Allah ya gwada yardanka game da hukuncinsa, wa tabarru'i wal iftiqar. To waɗannan jarabawa ne da suka shafi rai na ɗan adam. Jarabawan sun fi tsanani akan jarabawar ibada da muke yi da jikunanmu. Allah ya samu iya cimma martaba na godiya ga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أي حقورية تنبيون سي كراتونا غبا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.